Ya ce sai a ɗoro mana, an tashi kasuwa sai a ɗoro mana. Ya ce ba a san mu ba, ba a ɗauki hoton mu ba. Ya ce muna kawowa wasu sto sto. Ya ce a nan ƙasa, ya ce za ka iya gudu, in ka gudu ba ɗan sanda ba komai. Ya ce amma ba a taɓa kama Bahaushe musulmi ya gudu ba. Ya ce saboda haka a lokacin nan muka samu daraja. Ya ce daga baya gashi yanzu mun zo mun haifi 'ya'ya, ya ce duk sun zuba mana da daraja. Ya ce da an ce Hausawi sai a ce oh, kun gani? Akwai abin da yake za ka ƙi yin shi ne ko ba don kai kanka ba, don kar ka zubar da wata martaba da aka samar maka. Shi yasa za ga in za ka yi tafiya sai iyayenka su ce don Allah wani kar kai kaza, ka gan kai zai shafe mu. Kai kuma in ka je sai ga ina ruwansu, za ka yi abinka. A'a, za a ce a'a, gashi yana da kalangu, gashi yana da bille, ɗan gidan wane ne, yana da kaza kaza ne. Ka taɓa darajar su baka sani ba. Saboda haka jama'a, ku dubi irin wannan yadda tarihi ya ajiye. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fita sai da ya ba da dukiyar kowa. Kuma fa ina ƙara nuna maka fa, ba shi da abin da zai ci a hanya, ba shi da dabbar da zai hau, ba kuɗin mota, ba kuɗin babur, ba abin da za a ci, kuma ga maƙudan kuɗi a buhu-buhu na kafirai, kuma kafiran da suka yi yunƙurin kashe shi. Haban ustazin yanzu ne tuni in ya fara kwararo ayoyi duka sai ce duk sun halatta mishi, sai gaba ya ce sunna ne ma cin kuɗin ba.